Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na fiƙihu. Shiri ne da ke koyar da mu ibada. Ibadan nan ta zama wajibi ga dukkan musulmi ko musulma mace ya zamanto mun tsaya tsayin daka mun koyi ibada don yadda za mu san yadda za mu bauta wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Muna gabatar da wannan shiri tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Sani Ashir, limamin masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke unguwar Kofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano, kuma babban malaminmu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Akarmakallahu, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu, idan ba ku manta, za mu tunatar da ku a makon da ya wuce mun yi batun wankan janaba, mun yi wankan jinin haila, mun yi wankan jinin biki. A yanzu malam zai karkare mana dan abin da ya rage na jinin biki kafin mu tsallaka zuwa taimama. A karmakallahu, bismillah.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba mu manta ba, ana bayanin bambancin wankan biki da kuma wanka da muke yi na al'ada wanda ana yin sa ne don neman lafiya. Inda muka ce shi wannan wankan ba shi ne wankan biki ba. Duk da al'ada wato shi ake ɗaukan ya idan sabon aure ce, sabuwar haihuwa nake so in ce, a kai ta har gidansu gurin iyayenta don su yi mata wannan wankan. Wannan ba shi ne wankan da shari'a take nema ba. Wankan dauri shi daban yake, neman lafiya ne. Amma shi wankan biki, kamar yadda aka faɗa, yana da alaƙa ne da jinin da yake biyo haihuwa. Idan wannan jinin da yake biyo haihuwa ya ɗauke, shi kenan yanzu mace ta yi tsarki, za ta yi wanka na shari'a. Mun faɗi wanka na shari'a cewa shi ne wanda ake yin sa da ruwa mai tsarki, kuma ana yin sa duk a haɗa dukkanin jiki, ba inda ba zai samu ruwa ba. Kuma in so samu ne ko ina a dirza shi ya zan cewa ruwa ya taɓa fata. In an yi wannan a shari'ance a addinin Allah, an gama yin wanka. Kuma daga nan an halatta wa mai gidan matar ya iya kusantar abarsa, sai dai in ba ta da cikakkiyar lafiya, wannan kuma dan tsaron lafiyarta bai kamata ya kusance ta ba. Amma a yanzu a dangane da shari'a, shari'a ta buɗe masa ƙofa. Wannan a taƙaice shine ake cewa wankan biki. Na tabbatar 'yan uwa masu jinmu da sauraron ba su rasa tambayoyi a wannan gurin ba, kuma ba za su rasa ma ta'aliki a wannan gurin ba, saboda yadda ɗan adam yake, duk yadda yake bayani yana iya kuskure wani abu. Za mu yi roƙon lokacin da 'yan uwanmu suka so mu jin irin wannan, za su rinka cewa to guri kaza fa da guri kaza, wataƙila ko mun manta ba mu faɗe shi ba, ko kuma misali an faɗe shi bisa kuskure, ko kuma misali kana neman ƙarin bayani. Wannan gaskiya a shirye muke, dan dalilin da ya sa aka kafa program ɗin da suna fiƙihu. Ma'ana fiƙihu shine fahimta. Idan ba a fahimta ba, fiƙihu bai yi ba. Saboda haka 'yan uwa, wannan shine abin da muke so mu gaya muku. To ina so na ɗan yi wata ɗauraya, don ɗaurayoyin suna da yawa, tun da mun yi magana akan alwala. A cikin alwala mun yi magana akan shafar huffi. Kuma a wancan lokacin wataƙila in ban manta ba, kamar na ce zan ma zo da huffi, in ban faɗa on air ba, ma'ana abin nan.
Malam, an ma faɗa.
Yawwa. To na ce zan zo da huffi a gani. To tun da yanzu za mu yi abin nan taimama, to zan haɗa in fara daga huffin, saboda wataƙila 'yan mintunan da zai ɗauka, sannan sai in zo in yi bayanin taimama.
Haka ne. Wato malam, kafin a je ka ga taimama, akwai mata waɗanda suke da kitso, a musamman matanmu na karkara, za ga an yi kitso mai kauri a ka.
Na'am.
To malam, irin wannan yaya haka wankan janabar su da wankan jinin biki da wankan hailar su zai kasance?
Ma ka kyauta wallahi, Allah ya saka ma da alheri. Don wannan yana cikin abin nan, abin da ni na yi tunaninsa, amma bai dawo mun ba sai kai yanzu ka faɗa.
Haka ne. Na'am.
Wato dangane da kitso, komun yawan gashi, komun ƙarfin gashi, komun cinkushewarsa, in dai kitso ne, ba a sa masa wata leda ba, ba a sa masa wani abu da zai, wani chemical da zai hana wato ruwa shiga cikin gashi ba, Kawai abin da shari'a ta ce, a kamfaci ruwa hannu biyu misali, a zuba aka har sau biyu.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Bayan in dai misali kafin ta fara ta tsoma hannunta a cikin ruwa, ta bi kanta ta mummurza cikin gashinta, kan gashin nata, duk wata ƙura da take kan ta kauce, ta buɗe wa ruwan ƙofa, yadda ta ebo ta zuba ruwan ratsawa zai yi shiga cikin kanta.
Haka. Ƙofa.
Shikenan, matsawar kitso ne.
To.
Amma akwai kitson da mata suke yi da roba.
Na roba Da roba. Ko ƙarin gashi da wasu abubuwa daban.
Za a yi shi ko ƙarin gashi da wasu abubuwa. Idan ƙarin gashi, shi ƙarin gashi ba halal ba ne, yanzu ba magana hukuncinsa muke ba.
Haka ne.
Amma za a yi samu shari'a ba za ta ce kuma dan kin yi ƙarin gashi ba za ki bar, dan kin yi abin da ba daidai ba kuma ba za ki yi wani abu na shari'a ba.
Na shari'a ba.
Ko da ƙarin gashi, matsawar shi gashin ne, shi gashi baya hana ruwa ya shiga.
Na'am.
Amma leda ko wani chemical wanda aka yi shi mai santsi wanda ba zai bar ruwa ya shiga ya ratsa ciki ba, to wannan su ne yanzu za mu yi magana a kai.
Leda. Haka ne. Na'am. Haka.
Duk wadda ta mata kitso, akwai da kitso da muka san shi ana yi da leda, a naɗe gashi, a naɗe gashi, wani kauri ya wani wane ne.
Haka.
To irin wannan kitson in dai za a yi wanka na wajibi, shine haida ko nifasi ko janaba, wannan dole sai an warware shi, dole sai an kwance shi.
Haka. Janaba. Na'am. To. Tunda ruwa ba zai shiga tsakiyar ya ratsa shi ba.
Saboda ruwa ba zai shiga cikin leda ba. Ruwa ba zai shiga cikin leda ba.
Ba zai shiga cikin leda ba. Haka ne.
An sa kuma roba ɗin leda an naɗe, saboda haka ruwa ba zai shiga ba.
Haka ne.
Saboda duk lokacin da dama ya zama shi irin wannan in za a yi shi ma occasion ne.
Na'am.
Yau an yi, yau an shiga biki, an gama biki, an dawo, sai a kwance shi kuma ajiye leda.
A kwance shi kenan.
Eh, ya fi sauƙi.
To.
Saboda ko da wani abu zai faru, to mace dai za ta iya yin wankanta ta yi ibadarta.
Na ibada. Na'am.
Amma wani na taɓa ganin wani malami yana wani fikihu da yake ba karɓaɓɓen fikihu ba ne, cewa in muka ɗauki wannan kamar hukuncin naɗe rawani, idan aka naɗe da leda, to kafin bayan an yi alwala cikakkiya da tsarki cikakke, in an zo ba sai an yi ba, wannan kuskure ne.
Na'am. Ah.
Saboda ita janaba daban, abin nan kuma hadathi daban.
Na'am.
Idan da misali ƙiyasin da ya yi ƙiyasin ne iyaka alwalar matar ta warware, sai kuma ta za ta sake yin alwalarta, ko da kanta akwai naɗin leda, dan ta shafa saman ledar, in dai an mata tana da tsarki shikenan, shafawa da ake buƙata ta yi.
To. Na'am.
Amma shi wanka ko huffi ne a jikin kafarka, in wanka ya zama wajibi sai ka cire huffin nan. Kaga shi lafazin shari'a ma ya zo da shi, amma sai ka cire shi ka wanke gurin.
Na'am. Eh, haka ne gaskiya. Na'am.
Saboda haka sai an kwance shi an wanke wannan gashin. Saboda haka dai shari'ar Allah ta dora, haka shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka duk wanda zai koyar a irin wannan, wajibinsa ne ya faɗi wannan.
Na'am.
Da haka wannan kitson wato ba zai hana a yi ibada da shi ba, ba zai sa mu ce masa laifi ba ne ba. Amma fa banda abin nan ƙarin gashi, in ɗorin gashi ne, wannan asalinsa a hadisin Allah dan Mas'ud, annabi ya sama ya nuna cewa Allah ya la'anci wannan alwasila wal mustawsalati laha.
Ƙarin gashi. Na'am.
An la'anci mai ƙarin gashi, wadda aka ƙara wa gashi da wadda ta ƙara mata gashin, duk har wanda ya ƙarin gashi mai yin aiki.
Subhanallah. Wato malam har wanda ya ƙarin gashi wanda aka yi wa. Na'am.
A to in bai yi ba shi wancan ɗin zai yi, ai laifinsa ne.
Eh, bai haka yake ba.
Ai shi yasa ba za ka ce mu in ba faɗe ba, ba za a ce wani mutum da ya zina shine mai laifi ba, matar ba za a jefe ta ba.
Haka ne.
A'a, sai in faɗe ne, fin ƙarfi ne wannan, shi kaɗai ne da laifinsa.
Haka yake. To. Na'am. Haka ne.
Amma shi laifi da ake yi na mutum biyu, wani zai yi wa wani, to duk su biyun idan suna da musharaka gabaki ɗayansu masu laifi ne.
Subhanallah.
Me yasa annabi ya sama ya ce idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nar.
Na'am. Na'am.
Idan musulmi biyu suka haɗu da takwabi suka yi yaƙi, da wanda aka kashe da wanda ya kisan, duk wuta za su tafi.
Kashe. Subhanallah.
Saboda in dai mutum biyu suka yi aiki, annabi ya sama har ma aka tambaye aka ce, ah, to ai wannan yayi kisa, kowa ya san yayi laifi.
Haka.
Ya ce fa ma balil maqtul, to shi wanda aka kashe bai ce wa huwa harisun ala an yaqtula sahiba, shi ma yana da kwaɗayin ya kashe wanda yake faɗan da shi, wancan ne ya samu nasara a kansa.
Na'am. Haka. Nasara ya samu. Nasara kansa.
Don haka wadda ta jona gashin da wadda aka juna wa gashin dukkanin su la'antattu ne. To amma dan sun yi kuma wannan ba zai hana su ibadar Allah ba.
Subhanallah. Na'am.
Za su yi ibada matsayinta daban, kuma wannan laifi suna da shi.
Haka ne.
Haka shi ma kuma abin nan, shi kuma abin nan naɗewa da roba, wannan ba za a ce ma laifi ba ne asalinsa.
Da roba.
Sai dai muna maganar idan an zo wankan janaba, To a warware shi sannan a wanke janaba.
Haka ne. Ko jinin biki ko wankan jinin biki ko na haila.
Ko jinin biki ko na haila. A warware shi sannan a abin nan.
Sannan
Mai sha'awar yi ma su kawai ta yi kwanakin da take hairarta.
Na'am.
Eh.
Eh, iya wannan kwanakin.
Iya wannan kwanakin kanta a tsaf tsaf.
In ta zo ƙarshe sai ta warware shi.
In ta zo ƙarshe sai ta warware, sai ta abin nan ɗinta.
Haka ne.
Kaga ta more tunda dai ya zama dole an yi.
Haka ne. Haka ne malam.
Yawwa.
To yanzu malam ina ganin sai mu koma kai tsaye ga ita ta ba.
To yawwa, abin nan ɗin ba. Eh to, ai ka san na ce mun yi maganar hufi har muka ce za mu kawo hufi a gan shi, kuma wataƙila ma in sa shi a ƙafa.
Hufi haka ne. Haka ne. A gan shi. Haka ne malam.
Sannan sai mu ɗora a kan yin taimama.
Ni ma malam ban taɓa ganin sa ba.
Baka taɓa ganin sa ba.
Malam sai yau.
To wannan shine hufi saƙar abin nan Pakistan.
To. Na'am.
Wannan Pakistanis ne suke yiwo shi zuwa Saudi Arabia.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma wanda ake yi ɗan Saudi Arabia.
Na'am.
Irinsu dai ɗaya.
To.
Shi asalinsa shine hufi irin na asalin farko.
Ko malam shine hufi dai irin na can lokacin wancan. Na'am.
Takalmi ne ake yin sa, amma ba takalmi wanda yake babban takalmi mai ƙarfi ba.
To. Takalmi ba, eh.
Dama takalmi ne da za a iya sa shi a cikin takalmi. In ka kula wannan fatar, ai za ta iya shiga cikin wani takalmi.
Na'am. Eh.
In za ka iya ta, za ta zama kamar safa.
Za a yi kamar safa kenan. Eh, kamar safa, eh.
Amma ba za ka ce ta kai abin nan, ta ɗan fi safa ɗan ƙarfi kaɗan, wataƙila wata irin safar.
Ta ƙarfi haka ne. Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am malam.
Wataƙila abin da zan iya cewa kawai an ƙara a zamanance shine wannan an sa masa zip dan izan cewa in za a sa shi ya zama da ɗan sauƙi a wajen sawa.
To. Zip, eh. In za a sa ya ji daɗin sawa da sauƙin sawa da kuma sauƙin fitarwa.
Eh, da sauƙin sawa da sauƙin fitarwa. Wannan lokacin da na siyo shi ma bai kai haka, ƙafar tawa ba ta kai haka ba.
Na'am. Ya girma ba.
Dan ya fi shekara, ya kai shekara 20 ina kyautar da sayansa a Saudi Arabia, a Saudiya.
Da sayansa. A Saudiya ne aka so ko nan ɗan Saudiya ne kenan wannan? Na'am.
Kaga kuma har yanzu gashi nan. Wannan shi yake nuna maka cewa fatar ba wai ta wasa ba ce ba.
Ƙwarai kuwa. Ta wasa bace. Wato malam ba fata ba roba bace.
Eh, ba roba ba ce, ba leda ba ce ba, fata ce, fata ce.
Ba leda bace kuma. Eh, fata ce. Na'am. Shi ma na da can ɗin fata ce.
Shi ma na da can ɗin fata ce.
Na'am.
Ni ban ma san dan na daɗe ba na sawa.
An da ba sa shi ba, gashi nan ya cika kafar gaba ɗaya. Eh, masha Allah.
To wannan shi ne, kaga in an tashi haka za a yi kawai.
Na'am, tashi shafa a kansa ɗin.
An tashi shafa a kansa. Guda biyu ne, kowace kafar da nata.
Kowa da ta, eh.
Wannan kafar ita ma ga nata.
Na'am.
Saboda haka wannan kawai shi nake zaton an yi kuma kowancan ɗin ana sa masa fatar da ake zarge shi.
Na'am. To.
In an yi shi sai a sa masa fata, sai a zarge shi.
A zarge shi, eh. Na'am.
So sai ya zama cewa ya yi wa kafa daidai. Har ana iya tafiya da shi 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 kaɗai, kuma ana iya sa shi a cikin takalmi.
Na'am. A cikin takalmi, eh.
Wannan shi ake cewa huffi. Don haka a shari'ance ya halatta a sa shi.
To. Na'am.
Wataƙila yanayin ƙasar Larabawa na sanyinsu.
Haka ne su. Na sanyi haka ne.
Ƙasar Larabawa ƙasa ce mai sanyin gaske.
Haka ne.
Hatta
Idan lokacin zafi ne zafi yayi yawa.
idan lokacin zafi ne zafi yayi yawa, in lokacin sanyi ne sanyi yayi yawa.
In lokacin sanyi ne sanyi yayi yawa. Na'am. Na'am.
To kaga wannan shi ma gashi.
Haka ne malam. To, haka ne.
To in aka yi haka mutum da sufinsa kenan a ƙafa.
Na'am.
Za ka iya yawo da abinka ko'ina. Za kuma ka iya abin nan, za kuma ka iya ka shiga mota da shi, ka yawo da shi.
Gaskiya ne. A shiga mota da shi, a yawo da shi, na'am.
Wataƙila da ko lokacin sanyi.
Musamman ko lokacin sanyi zai fi daɗi lokacin sanyi.
Yanzu in dai kana shiga cikin haramin Makka da haramin Madina, za ka ga yawan mutane suna amfani da shi a ƙafafuwansu.
Na'am. Na'am. Larabawa suna amfani da shi. Na'am. Haka ne.
Wannan shine hufi.
Amma malam an iya cewa sunna ce ko ba za a ce sunna ba ce, al'ada ce ta
A'a, wato in dai ba za ka ce wa riga sunna ba, ba ka ce wa wando sunna ba, ba ka ce wa takalmi sunna ba, to haka ba ka ce wa hufi ma sunna ba.
haka ne malam. Sunna ba, eh. Ubi sunna ma haka ke malam.
Ma'ana tufa ce ko wani abu ne da ake sawa wanda al'ada ce ta Balarabe ya sa wannan abu.
Tufa ce, haka ne. Ta Balarabiya haka ne, haka ne malam.
Ina fata an fahimta.
Na gane malam.
Mu kuma duk abin da shari'a ta ambace shi a cikin lafazinta, to mu al'ummar mu sai su ɗauka cewa kamar wani abu ne na daban na addini ko na wani sunna.
Na addini haka ne malam.
A'a, wato babin sutura suna cikin abuwabul mu'amala.
Na'am.
Abuwabul mu'amala shine abin da kake yi yau da kullum.
Yau da kullum.
Ni ba zan ce maka tuwo na masara ko na gero ko na dawa shine sunna ba.
Ko na gero haka ne, haka ne.
Kuma ba zan iya ce maka alkubus ko kaga alkubus daga ji ka san larabci ne ko burodi shine sunna ba.
Haka ne. Haka ne. Sunna.
Wayannan duk babubuka ne, abin da yake cikinsu shine haram da halal.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron shirin Fiƙihu ne daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Kuma muna tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Sani Ashir, liman masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke unguwar Ƙofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano. Kuma babban malami a jami'ar mu ta Bayero.
Muna gaba inda yake nuna mana huffi. Da yawa daga cikin mu ba mu san huffi ba, idan ba waɗanda suke zuwa Saudiya ko suke zuwa ƙasashen duniya, ƙasashen Laraba musamman, su ne suka san shi. To ga malam ya nuna mana menene huffi, kuma a dalilin zuwansa da huffi shine ya nuna mana yadda yake shafa akan huffi a wani ɓangare na alwala ko na taimama. Yanzu za mu koma ga malam domin mu ɗora akan taimama, musamman akan shafa da sufi.
To yanzu dai kowa ya ga wannan shine huffi, gashi a kafata. Wannan shine huffi wanda yake ɗan Saudi Arabia. To kuma haka ake sa shi, kuma za ka iya sa shi a cikin takalmi, misalin man kamar in takalmi sau ciki ne. Idan kuma ba sau ciki ba ne, za ka iya sa shi shi kaɗai ka yawo da abinka.
Haka ne.
Wato ɗan ƙaramin takalmi ne, bambancin sa takalmi ƙasan nasa fata ce kamar yadda saman sama fata ce, yanda ba shi da kaurin da zaka ci zaka iya taka ƙaya ko wani abu irin wannan.
Haka ne. Haka ne malam.
Abu na biyu da ya kamata, ko in ce a babin wannan wanda ya kamata mu tsallaka, shine taimama.
Na'am.
Fa in lam tajidu ma'an, lam tajidu ma'an kaifa tayammamu sa'idan tayyiba. In ba ku samu ruwa ba, ku taimami wato sa'id.
Na'am.
In aka ce sa'id shine kullama sa'ada ala wajhil ardi, duk abin da yake tudun bayan ƙasa.
Na'am. Haka.
Da yawa daga cikin mutane suna ganin yanzu rayuwa ta kai wani irin matsayi. In ka tafi wasu ƙasashe har na Larabawa da na Turawa, kafin ka ga rairayi hankalinka zai tashi.
Na'am.
Za ka yi rayuwa a wurin da kwata-kwata ba za ka ga rairayi ba. Akwai wani ana hira da shi ko a Jamus ne ko a ina ne, Bahaushe ne, ya ce ya yi mage, ina so ya samo wa magen rairayin da za ta rinka yin kashi ƙazanta a cikinsa.
Ƙazanta a cikin
Sai da ya tafiya ta fi ta kilo 80 inda ya je ebo yashin da zai ba wa abin nan ɗinsa.
Subhanallah. Yashin ma babu.
Yashin ma babu, saboda yanda aka yi abu. To yanzu misali mutum iya zaune a irin nan, sai a ce ba zai yi taimama ba. Wani lokaci misali wani abu yana iya tsare mutum a sama, a cikin jirgin ruwa, a cikin jirgin sama, saboda babu ƙasa a gurin, sai a ce wannan mutum abin ba zai yi, mutum ba zai yi taimama ba.
Haka ne.
Haka ma kuma itace, misali kamar yadda suke mana misali malaman fiqh, kura ta tsare mutum yana sama bishiya, saboda haka lokacin sallah yayi, shin wannan ba zai iya bugar jikin bishiyar misali yi taimama ba? Haka banko, duk da alhamdulillah Allah ya saka wa magabatanmu da malamanmu na fiqihu, suna ce akwai ajisul matbukh, wato jikin da irin ƙasar da aka ƙona, kamar irin siminti, kamar irin wata ƙasa dai da aka ƙona ta.
Na'am.
Wannan duk fahimta ce, fiqihu kenan.
Kamar irin bulan nan da ake ƙona shi.
Kamar irin bulan da ake ƙona, wannan dukkanin su fiqihu ne.
Jan bulan. Na'am.
Amma tunda a bayan ƙasa ike, babu ƙazanta a jikinsa, babu dalilin da za a ce ba za a iya yin taimama da shi.
Za a iya shafa sa a taimama.
Sosai da gaske za a iya shafar sa a yi taimama.
Masha Allah.
Ma'ana yanzu ina faɗawa musamman masu zama a birane, gida mai ƙawa, ko ina tiles ne, ko ina marble ne, ko ina menene, abin nan, Interlocking ne, banɗaki ma haka, ina ne ma haka.
Haka banɗaki ma.
Wataƙila ba ma inda za a ce in rairayi. Wato ina so in cire cewa sai mutum ya ji in an ce zai taimama sai ya samu rubuɗi, ma'ana ya samu rairayi.
Ya yi waje ya ɗebo rairayi a faranti ko a wani abu.
Ya samu Duk ba wannan ba ne.
Na'am, na'am.
In aka ce fatayammamu sa'idan tayyiban, wato sa'id shine kullama sa'ada ala wajhi al-ardi, duk abin da yake bayan ƙasa.
Na'am.
Sa'id ba turab ba. Fatayammamu sa'idan tayyiba ba turaban tayyiba ba.
Masha Allah.
Turab nau'i ne na sa'id.
Na'am.
Ma'ana turab ma tana daga cikin abin da ake ce ma sa'id.
Sa'id, na'am.
Saboda haka duk abin da yake bayan ƙasa yake sama da ƙasa, wannan abin yana ɗaukan hukuncin wannan. Musamman in babu wancan to za ka yi da wannan, in babu wancan za ka yi da wannan. Wataƙila in za a ce akwai afdaliya, sai a ce eh to a samu inda turbaya take. Akwai lokacin da Allah ya ji kan su Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya musu rahama, Allah ya ɗaukaka matsayinsu a cikin aljanna.
Amin, amin. Amin malam.
Wato Shehu Usman Dan Fodiyo da shi da Abdullahi na Gwandu sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske a wannan ƙasashen namu.
Na'am.
Sun koyar da addini mafi kyan koyarwa.
Na'am.
Mutane kuma sun fahimci addini ta hanyar koyarwa su Shehu Usmanu.
Na'am.
A za ka ga abin da suka bari a baya, saboda Shehu ya ba da fatawar yin taimama lokacin da babu ruwa, sai zama in ka tafi biranen Sokoto da sashin nan gurin, Gwandu da sashin nan gurin, sai ga kawai ka je ka tadda masallaci da kafet da komai, amma an cika shi da rerai.
Allahu.
Saboda galibin mutane sun fi yin taimama akan yin alwala.
Yin alwala.
To yanzu abin yana ɗan raguwa, don duk wannan wuraren na je na gani da ido na, ba wai wani ne yake ban labari ba.
Haka.
Wasu an gyara gurin, an ɗan yi yan ba, musamman da yake wayewar kan zamani ta zo.
Ta zo.
Amma kamar shekarun da na je, duk in ka shiga masallaci za ka shi gaba ɗaya da turɓaya.
Na'am.
Ai ba sai turɓaya ba, in har taimama za a yi, wannan kafet ɗin ma da yake bayan abin nan ɗin, shi ba shi da tsarki ba, a kansa muke sallah ba.
Sai a shafe ta. Na'am.
Shi ma a bayan ƙasa yake, dan me ba za a buge shi a yi taimama ba?
Na'am.
Na ga wani a cikin masallacin manzon Allah sallallahu ya ga matsi, ba inda zai fita, irin ana aikin hajjin nan lokacin cuku-cuku, kawai sai ya bugi kan kafet ɗin nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ba zai iya fita ya alwala ya dawo ba.
Eh, sai ya bugi kan kafet kawai sai ya shafa.
Ya shafa. Na'am.
Wani ko yayi kansa, aka yi hayaniya.
Tofa, tofa.
To a ƙarshe dai Allah ya sa masu ilimi suka shigo ciki, kuma aka warware matsalar ba tare da ba irin matsalar Kano ba.
Eh. Sha Aka tabbatar da gaskiyarsa cewar wannan abin da ya yi.
Kawai yayi. Kasan mu nan ne yanzu za a kama zage-zage da doke-doke.
Ai sosai kuwa, sai kuma bambanci ya shigo.
Mu ba ilimi ne ke jan mu ba, wai mu ra'ayi ne da ɓangaranci shi ke jan mu.
Ai sosai kuwa. Ra'ayi da ɓangaranci.
Wannan in muka tafi a haka, rayuwa ba za ta yi mana kyau ba.
Ba daidai ba ne, gaskiya ne. Gaskiya ne ma.
Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, mu koma mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallama.
Gaskiya ne. Addini abu addini.
Ya zama ilimi shi yake mana jagoranci, ba ƙungiyar mu ba, ba ra'ayin mu ba, ba ɓangaren mu ba.
Gaskiya. Ɓangaranci ba, ba ra'ayi ba.
Mu zama cewa kawai wa ilimi shine yake jan mu, ina ilimi yake mu zama nan muka yi mu ma.
Na'am, na'am.
To in aka ce duk abin da ya abin nan a bayan ƙasa, saboda haka in babu wuri sai wannan gurin da muke kan wannan katakon, babu wani wurin da za mu yi taimama, sai mu bugi nan kawai, sai mu yi taimamar mu.
Na'am. Na'am.
Duk da wani mutumin zai ji zafin wannan maganar, saboda akwai littattafan fiƙihu da suka nuna irin wa'annan ba za a yi taimama a kansu ba.
Haka ne malam.
Su wa'annan fiƙihu ne suka fitar da shi a daidai zamaninsu.
Na'am.
Ba su yi la'akari da alfaz ɗin da wato ƙur'ani ya ambata ba, sai suka yi amfani da haka, sun yi amfani da shi ɗin, amma sai suka taƙaita shi da irin yanayin da yake zamaninsu.
Na'am.
So zamaninsu ana yin gini da ƙasa, ƙasa mai tsarki ce.
Da ka fita bakin masallaci za ka sami ƙasa za ka samu.
Kawai za ka samu turɓaya a cikin gidanka, a cikin ɗakin ka ma turɓaya ce ko ina.
Akwai ƙasa. Haka yake.
Sai suka ba da wa'annan fatawoyin. Amma yanzu in ka ce wannan fatawar za ka ba, to mutane sai su daina yin sallar ma, saboda babu inda za su buga.
Gaskiya ne.
Yan uwana musulmi da suke jin mu, da suke sauraron mu, halali ne mutum ya bugi jikin siminti ya yi taimama. Duk da wannan abin ba zai yi wa su daɗi ba, amma da Allah su yi haƙuri, su ɗauka cewa ilimi ne, in bai musu ba su ma sai su zo su mu tattauna, ba wani laifi.
Da jikin tiles da tiles. Haka ne.
Da tiles da marble da kaza, dukkaninsu asalinsu ƙasa ce.
Na'am.
Tiles ɗin ƙasa ce, simintin ƙasa ne, wane ne ƙasa ne.
Haka yake. Ƙasa ne. Ƙasa ce.
Ƙasa aka mulmule, aka gyara, aka ta yi fes, ta yi santsi, ta yi laushi.
Ko ba kashi ne a jikinta ko fitsari ba.
Kuma ka Allah maka albarka.
Na'am.
Tayyib aka ce, wa huwa tayyib.
Haka ne.
Wani lokacin ma in wani tiles ɗin yawan ku, abinci ma in ya zube a kai ɗauka ake ake ci.
Haka. Sai a ɗauka a ci malam, sai a ci.
To kuma sai a ce ba za a yi buge shi.
Ba shi ne ake cewa ba wani in ka shiga banɗakinsa sai ka ɗau abinci a cikin banɗakin ka ci. Saboda banɗakin ƙanshi yake.
Allah ya ji kan wani malamin mu,
Gurin mazaunin masai ɗin ma ƙanshi yake malam.
Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, ya ce duk wannan abin da kuke faɗa a hukuncin banɗaki, ya ce banda banɗakin nan na zamani, ya ce banɗakin da wani ya fi ɗakin wani kyau, ya fi ɗakin wani tsafta.
Na malam. Wannan haka yake wannan gaskiya ne malam, gaskiya.
Sau nawa na shiga banɗakin da ɗaki na bai kai tsafta ba, ba zan iya faɗan adadin lokacin ba.
To malam, saboda lokaci ya taran mana, ai yanzu za mu sai dai a shirinmu na gaba.
To shikenan, yanzu bari in ƙarasa. Ok, to shikenan.
Ina ganin tunda lokaci ya kawo kai kuma na ta nuna mun hannu. Masu kallon mu da sauraron mu, a wannan gaba za mu tsaya. A shirinmu na gaba za mu ci gaba a inda malam ya tsaya akan taimama. Kun ji dai bayanan da ya yi akan wuraren da ya kamata a yi taimama, ya yi bani cikakken bayani game da yadda ilimi ya tabbatar da kuma bisa ayar Alkur'ani mai girma kan yadda za a yi taimama. Muna fatan za ku tara a shirinmu na gaba. A madadin malam Dr. Muhammad Sani Ashir, limamin masallacin Juma'a na Alfurqan na masallacin Juma'a na Iya Sunna da ke ƙofar Nasarawa.
Na Ihya Sunna.
Malam, na canja maka masallaci. Da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya samu nasara, sai shugabannin wannan gida, ni Abdullahi Musa Huguma da na gabatar da shirin da ke cewa sai mun sake kasancewa da ku a wani makon. A huta lafiya.